Alhamdulillah yan uwa, muna yi wa Allah godiya da ya ƙara maimaita mana irin wannan rana mai albarka wacce in Allah yadda a cikinta Allah ƙara halifa lafiya kuma Allah ƙara wa man Saifullahi lafiya kamar da suka riƙe karatu zuwa yau. Kafin mu ɗora da karatunmu yan uwa, akwai wajibi da za mu sauke na wani bawa daga cikin bayi da yi wasu maganganu akan da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice ba za mu zurfafa akan bayani ba, za mu yi wannan bayani don shiga kowace kafa bisa ga social media. Daga lokacin zan fara insha Allah zai ɗauka. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alaihi karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan uwa, babban abin da yake damu mu a wannan ƙasa shine maganar wani ɗan uwa, ba zan ce ɗan uwa ba, in ce wani zindiki ko in ce mulhidi. In aka ce mulhidi ai kowa ya san abin da ake nufi. Da haka wannan mai magana ya yi ilhadi kuma ya yi abubuwan da yake na saɓo ne, manya-manyan kaba'ir ne, kuma ya yi wato ainihin koyarwa, ya koyar da al'ummar musulmi su shiga hanya ta ɓata da kaucewa Allah da kaucewa manzon Allah. Na farko, wannan bawan Allah yana cikin mutanen da aka yi wani taro da su a Mumbayya. Mumbayya karatu ne aka yi na ƙara juna ilimi da sani da kuma gargaɗi akan masu aƙida ta wahadatul wujudi. Kuma wannan bawan Allah yana cikin wa'inda muka yi ta sa'ansa da su akan cewa hadisin Jabiru muna bai tabbata ba, suna ya tabbata kuma ya inganta, hadisi ne hasan. Mun yi iya maganganunmu na ɗalibai tsakaninmu da shi don mu nuna masa cewa ba hadisi ba ne, kuma aƙidar ba aƙida ba ce, aƙidar wahadatul wujudi kafirci ce ga baki ɗayanta. To idan aka dubi wanda yi wannan magana, babu mamaki da irin lafazan da yi, amma kuma yana musawa shi kullum ina kiran kansa musulmi. Mutum yana kiran kansa musulmi, a yi masa wannan ko jahilci ne iru ɗaya shi, ko ilhadi, ko kuma saboda sun yi nisa a wahadatul wujudi suna ganin za su iya faɗa kowace magana. To za mu ƙara dunkule maganganu a bashi don su yi masa amfani, kuma su yi wa waɗanda aka halakar amfani, kuma su yi wa waɗanda suke neman ilimi amfani. Na farko, duk wanda ke da aƙidar wahadatul wujudi wallahi ba abin da ba zai iya faɗa ba. Wannan su a wajen su ba komai ba ne. Mai wannan magana akan da'a biyayya ga manzon Allah ko kin yinta ya nuna shi cewa akwai abin da ba zai iya wa annabi biyayya a kansa ba. Kai tsaye wannan ba Allah da yi maganan nan hujja i fito da ita i bayar da niyyar ikare kansa, amma a cikin wannan hujja za a ƙara gaya masa fa cewa garin fito da hujjar nan fa sako i ƙara yi da ƙazafi ga sahabban manzon Allah. Ya yi wa sahabban annabi ƙazafi kai tsaye, ya sha to ƙarya ya buga musu. Tarihin da ya faɗa na sahabban annabi ko da ya inganta dukansu, abin da ya faɗa na farko, kai sahabi ne, ya yi magana akan sai na Abubakar kamar yadda muka faɗa. Sai na Abubakar abin da i daidai i, ko bai faɗi wannan lafazin da kai amfani da shi ba na nuna cewa kai ba za ka yi annabi biyayya ba ko da ya ce kaza. Da haka a nan in aka dubi hujjarka ta sai na Abubakar, to ka yi laifi. Mai wannan magana ta ba zai bi manzon Allah ba, ya yi laifi babba. In hujjarsa lokacin sai na Abubakar ke sallah ne annabi izo da sauran zuwa ƙarshen tarihi. Da haka babu wani lafazi da inuna sai na Abubakar ya yi irin lafazinka. Da haka na farko wannan kenan. Da haka sai ka je a samu manyan malamai, duk wanda iyo sahabbai ƙarya ko ike tuntumo musu wannan katobara, ana ƙyale shi ne ko ana zaunar da shi a wani wa'azi ne ko wani hukunci ake masa. Sai na Abubakar bai faɗi wannan lafazi ba, ya yi akan sai na Ali karamallahu wajahu. Sai na Ali ba wannan lafazin yi ba, kuma duniya ta tabbatar.
Sai na Ali bai wannan lafazi ba, wannan lafazi tawaye ne. Sai na Ali bai taɓa yi annabi tawaye ba. Ya yi hujja da sai na Usman. Sai na Usman ma ba irin wannan lafazin da ka faɗa na tawaye ya faɗa ba. A bibi tarihi da kyau za ka gani sai na Usman ba haka yi ba. Ya kama hujja da Hassanu bin Sabit, ko Hassanu bin Sabit shi ma ba haka yi ba. Da haka wannan lafazi da kai Hassanu bin Sabit ba irin wannan lafazi amfani da shi ba na cewa ba zai wa annabi biyayya ba. Da haka wannan kazafi da kai kenan na farko ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, ana da buƙatar kai kanka ka zauna a waje guda kafin hukuma ta yi maka hukunci ko alƙalai. Ka zauna waje guda ka lissafa iliminka, ka haɗa da ilimin masu ziga ka ko masu halakar da kai. Ku yi lissafi wai shin a addini ya cancanta a haka? Kuma ku duba a wani littafi ne aka faɗi irin wannan lafazin guda ɗaya kaɗai, ku sa hujja a cikin hujjojinku don ya zama za ku ɗore akan wannan aikin da kai ya zama ba sabo ba. Sannan ka fidda fiqihu akan da'a da biyayya da Allah ya ce a yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani mai girma. Anya wannan magana taka da wannan katobar bata warware ayoyin Allah ba? Eh, amsa shine ta warware. Duk wanda ya tabbata akan wannan aqida taka ko wannan nufin naka ko wannan misali da kake, ya warware ayoyin Allah da yawa. A cikin ayoyin ga guda ɗaya zan baka guda ɗaya. Allah ne ke cewa a gaya wa sahabbai wanda suka samu tuntuɓe wata rana ko rana uku da ne, Allah ke ce musu fal yahdharu alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun ko aw yusibuhum azabun alim. Haka kai idan wani aqidar ka ce kake so ka mutu, dan na ga alama da ita kake so ya mutu. Saboda shi wai mai kun ita yayi laifi, a wai ƙoƙari ke nuna duniya fa shi yana da hujja, wai hujjar ma tili tili, kuma ga ƙoƙarin zakulo hujjojin ina taiwa sahabbai kazafi, ina taiwa sahabbai kazafi. Da haka wannan aya da Allah ya faɗa, in aqidar ka ce haka to ka ji Allah ce a tsawatar muku ku masu yi wa annabi tawaye, ba saba wa annabi umarninsa, fitina babba za ta same ku a duniya. Kai hafizu, fitina babba za ta same ka a duniya idan baka yi maza ka kai kanka ga mahukunta an warware ka, an ga cewa in kisa ne za a kashe ka, a kashe ka, za ka samu Allah lafiya. Saboda magana ka tana da rassa da yawa, wanda ka taɓo fannoni na ilimi da yawa, shi sa muka ɗan rubuta ma don mu gaya maka, to Allah zai saka shirya. Da haka wannan aya da ayoyin da suke kama da ita, Ubangiji subhanahu wataala na cewa alƙawari ma Allah ya nuna alƙawarin da iwa muminai da suka bi annabi ba zai tabbata ba sai sun yi wa annabi biyayya. Da haka a ƙarƙashin wannan aya, duk wani aya da Allah ce a wa annabi biyayya a gajeren karatu shine in mutum ya saɓanin biyayyar zai saɓi saɓanin abin da Allah ya tana da muminai na tukuici. In rahama ce to azaba za a samu ga wanda ya saba manzo Allah. Shi sa Allah ce ayu sibun azabun alim, ko dai fitina ta same su babba a wannan fili na duniya wanda suke saba manzo Allah, ko kuma me azaba mai tsanani bayan sun mutu, ita ce wuta. Da haka an ka mutu haka habilu, wallahi wuta ka tafi da kai da wanda suke goya maka baya. An samu su wasu mahaukata suna ƙarfafa ka akan wannan hujja, wallahi tun kuɗa ka wuta suke hasu, ba kai kaɗai ba ne yanzu a ciki kayi maganar amma ta jawo su saboda son zuciyarsu ya sa su ma sun shiga ciki yanzu. Duk wanda yake so ya nuna cewa daidai kai, wallahi yana cikin wannan bala'in da zaka fada a cikinsa. To wannan kenan, duk ayoyin da Allah ya umari kun rushe su cikin kalma ɗaya, da kuma hadisi da manzala da kazafi da kai sahabbai kamar yadda na faɗa a farko, shi ma a maka hukunci a kansa, da kuma rushe hadisin annabi ko hadisan annabi wanda suke nuna sai an bi shi suna da yawa. A cikin sa akwai hadisin Muslim da yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ko hatta yakuna hawahu ko tab'an lima ji'tu bihi. Ɗayan kuma zai zama lalle ya tabbata kai ba mu'mini ba ne idan ka tsaya akan wannan aqidar taka. Cewa annabi ya ce ɗayan kuma zai imani ba har sai son zuciyarsa ya zama mai biyayya akan abin da na zo da shi. Da haka ko annabi ya ce kaza, da abin da manzala ya ce a yi, a same ka mai yi.
Da abin da manzala ya ce a bari, a same ka mai bari, sai ka zama haka sannan ka zama mu'min. Amma daga alama wannan ikirarin na kenan, ko ma zuwa ba zuwa aqidar ku ta wahdatul wujudi, har Allah kuna iya gaya mun magana, wala tana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mamaki mu a gurin mutum da mun san ku, amma duniya dole ta yi mamaki. Kuma saboda hukuncin da ake da buƙata a yi muku, a tuna musu wannan. Kaga ya soke wannan, kuma tauye daraja ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi har mala'ikun Allah su ne wa annabi biyayya, duk halittun Allah su ne wa annabi biyayya. Kamar dutsen Uhudu, manzo Allah ya hau dutsen Uhudu, dutsen ya kama ina rawa, ina jin daɗi, ina makyarkyata. Manzo Allah ya ce uskun ya huɗu alayka nabiyallah wa siddiq wa shahida. Kuma ya tsaya ce nutsu ya Uhudu ne na wannan girgidin da kake ne na wannan vibrating din, samu nutsuwa a kanka akwai annabin Allah da siddiqi da shahidai biyu. Mai Uhudu yi sai ya tsaya. Ai motsin Uhudu yaban annabi ne, ai sharafi ne ga annabi ko kamar da shi mai magana yake cewa ai tun da ɗaukaka ce ga annabi, duk abin ko annabi ya hana abin da zai ana nuna yaban annabi ne ko maulidi. Eh, maulidi annabi ya hana, a kuce za mu daina shi, akwai sai me zai yanzu ma halatta a daina shi, ba ma sai annabi ya ce a daina ba tukun. Kai da kai wannan magana, iya wannan magana da kai akan maulidin ya halatta a daina maulidin. Wallahi da kake nuna kai kwatanci da manzo Allah ya halatta to a daina ma maulidin, ba shi da amfani. Kuma irin maulidin ku da ba shi da amfani, da sigar irin maulidin da suke yi ba shi da amfani. Amma duk sana a maulidin su, inda an karanta littattafan nan nasu na maulidi, sai an karanta wannan hadisin Jabiru da wahdatul wujudi da ƙarerake ake kagawa annabi, ana cewa da Nana Amina da ake mata ƙarya, ai ta yi musu ƙarya a ce ai sun ce kaza, sun ce kaza. Kaga irin wannan sigar maulidin naku tuni haramun ne ma, ya kamata ku daina. Haka haramun ku annabi ya hana. Da abin da zama haramun ne ko yana taɓa janibin Allah tauhidi, annabi ya hana. Ashe irin sigar maulidin su wallahi annabi ya hana shi. To kuma gashi ka ce kai ba za ka daina ba. To duk wanda ya ce annabi ba zai daina ba, mai hukuncin sa? Al'umma annabi daga darajarsa ko tawaye shi ko nuna iya annabi bai isa ba, duk wanda ya nuna annabi bai isa ba, hukuncin kisa ne a kansa. Haka wani a taƙaice muna sanar da hukuma da shi kansa mai wannan magana da masu goyon bayansa, a zauna da su da malamai masu ilimi a tantance wannan maganganu da muka faɗa. Da fatan Allah ya gyara mana garinmu, Allah ya kiyaye wannan ƙasa, wannan bala'i da suke kunno mana Allah ya mana maganin su. Kuma abin mamaki ba mamaki, duka 'yan ƙungiya ɗaya ne suke wannan abu, aƙidar su ce tuntuni ƙungiyar su ɗaya. Abin da muke faɗa a baya mun faɗa, da wanda suke zargin mu da wanda suke ganin mun yi daidai, to Allah da ya sani. Amma kuma ga shaida tana fitowa a zahiri. Dama Allah ya ce ba fa kana yin laifi ne Allah zai tona ma asiri ba. Allah ina rufa wa mutane asiri, har kafirai har munafukai. Irin wayannan mutanen munafukai ne, za su yi duhu Allah ya koye, amma rana guda sai Allah ya tona musu asiri. Duk mai aikata alkhairi za ga ko ya ɓoye, wallahi sai an gane alkhairi yake aikatawa. Haka duk mai aikata sharri ko ya ɓoye, wata rana za a gane sharri yake aikatawa. Wannan ƙungiya ta su ta jima akan ilhadi da maganganu ga Allah, a gaya Allah magana wai su ko tafiya ce ko soyayya ce ga annabi, a ce Allah ma kaza, a ce annabin ma kaza. Haka sun daɗe suna faɗa, shi sai Allah ya bugi bakinsa ya faɗe ta kuka ji. Kuma wayannan mutane da shi mai wannan magana ƙwararru ne a wajen saba wata aya Allah mai ƙarfi. Mai saba Qur'ani ai zai saba ɗin. Sun jima suna saba wala taqrabu zina innahu kana fahishatu. Kaga ai Allah ya ce a daina ko? Allah bai ce a daina ba? To wallahi wayannan masu wannan maganar sun jima akan haka. Hukuma ta san wannan, mutanen gari sun san wannan, 'yan matan da suke yaudara sun san haka. Yawwa, haka akwai hujjatu akan su masu yawa wanda haka za shi ba da hujja, za su tabbata abin da suke sako ne. Kuma tuni sun bar annabi, tuni ba mutanen annabi za su dinga gaya mu annabi kamar ka mutu. Wallahi suka zo na faɗa manzala ne za kai kamar baka taɓa faɗa sama, suna kaza har da kukan ƙarya, munafunci. Irin wannan kuka an yi shi a gaban annabi ya fi nawa. Ba wani abu kukan gani ne, kukansa ba zai ƙara mana komai ba zai dole mun gane kai munafiki ne. Da haka ka tuba, kuma gwamnati mata ta tirsasa a yi wannan hukunci. Idan gwamnati ba ta wannan ba, tsakaninmu da ita Allah ya isa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.